Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan tara miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih, wallafar al-imam al-allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 260 a wannan littafi mai albarka, kuma kamar yadda muka ji, har yanzu muna cikin hadisin Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito yana ɗauke da jikarsa Umama ‘yar Zainab, wato ‘yar Abin Rabi ibn al-As. Eh? Ban ji ba. Rabi ibn al-As ko al-As ibn Abin Rabi. Ya zo yana ɗauke da ita a wuyansa, ya ja su sallah. Idan yana tsaye yana ɗauke da ita, idan ya tafi sujjada sai ya aje ta, idan ya ɗago daga sujjada sai ya ɗauke ta. To a karatun da ya gabata mun ji maganganu na malamai da dama game da irin aiki irin wannan a sallah. Babu shakka wannan aiki ne wanda yana da ɗan yawa a cikin sallah, sannan kuma baya da alaƙa da ita sallar. Akwai aikin da ake yin sa a cikin sallah ko da ba sallar ba ne, amma yana da alaƙa da gyaran sallah. Kamar mutumin da zai shiga sahu sai ya ga cewa a sahun gabansa akwai wurin da ba a cike ba, sai ya tattaki ya shiga sahun gabansa. Kaga wannan yana da alaƙa da cika sallah, cika sahu, cika sallah. Saboda haka wannan ba zai zama wani abu ba, saboda wani abu ne da ya shafi gyaran sallah. Ko yana sallah wani abu wanda yake ɗauke masa hankali, kamar wayarsa da take aljihunsa tana ta ringin, wataƙila kuma ya sanya wani ringin wanda baya da daɗin ji, ƙila kaɗe-kaɗe ne. Yana masallaci ana sallah cikin sahu, an bugo wayarsa sai kiɗa da waƙa suka kama tashi. Kaga dole ne ya san yadda zai ya matse wannan waya, in ba haka ba to mutane za su shiga damuwa, shi ma kansa zai shiga damuwa a sallar. To kaga wannan wani aiki ne da yana da alaƙa da gyaran sallah. To amma kamar a ɗauko yaro a kafaɗa ana sallah, a tafi sujjada a aje shi, in an ɗago daga sujjada a kuma ɗora shi a kafaɗa tashi da shi, kaga wannan wani aiki ne wanda zaka iya cewa bai da alaƙa da gyara sallah. To shi yasa malamai suka yi ta tattaunawa game da hadisin. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ya nuna kinan aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba zai ɓata sallah ba, kamar Imam Shafi'i, kamar Imam Ahmad, cikin magabata limaman mazhabobi guda huɗu, Imam Ahmad da Imam Shafi'i suna ganin babu komai. Cikin tabi'ai irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Ibrahim an-Nakhai, irin su Ata ibn Abi Rabah, cikin malamai manya limamai irin su Ibn Mubarak, waɗannan duka akwai Ata ibn Abi Rabah, waɗannan duka a karatun da ya gabata mun ji fatawoyinsu akan cewa wani abu mai kama da wannan ba zai ɓata sallah ba, suna ganin babu komai. Kamar mutumin da yake sallah mayafin shi ya faɗi, sun kuya ya ɗauka ya ci gaba da sallah, suka ce ba wani abu. Ko ya ajiye wani kayansa ya ji tsoron watakila ko ana iya sace masa ko a yi masa awon gaba da kayansa, ya ja da baya janyo kayansa, yana tsakiya tsaka da sallah, suka ce babu komai. Ko ya sa wani abu ya yi sutura da shi, kamar yadda aka tambaye Imam Ahmad game da wanda zai sa sandar mashinsa, goron mashinsa ya yi sutura da ita, sai ta tafi za ta faɗi, sai ya bi ta ya kama ta ya ƙara kafa ta. Imam Ahmad ya ce babu komai a cikin yin hakan. Wannan duk ya gabata a karatun da ya wuce. Waɗannan malamai suna ganin babu wani abu. Imam Malik shi akwai ruwayoyi guda uku da aka yi daga wajensa, wanda su ma mun karanta su a wancan karatun. Akwai ruwayar da aka yi kamar ruwayar Ashhab, wanda ya rawaito cewa Imam Malik yana cewa irin yin haka a sallar nafila ba matsala, amma ban da sallar farilla. Yace ana iya yin haka a sallar nafila, saboda ita sallar nafila akan yi rangwame akan wasu abubuwa a cikinta wanda ba a yin rangwame a cikin farilla irin haka. Wanda a wancan karan muka yi misali kamar tsayuwa a sallah rukuni ce a sallar farilla, amma ban da sallar nafila. Mutum ko da yana iya tsayawa ya yi sallah a tsaye, an halatta masa ya yi sallar nafilarsa a zaune, sai dai kawai zai samu lada ƙasa da yadda zai samu idan ya yi sallah a tsaye. Haka nan fuskantar alƙibla ga wanda yake da iko shi ma rukuni ne. Mutum ya yi sallah yana sane a wata nahiyar da ba alƙibla ba, ba da sallah. To amma a sallar nafila an yadda mutum ya yi kabbara yana fuskantar alƙibla, sannan yana kan abin hawansa, sannan ya ci gaba da sallarsa ta nafila duk inda abin hawansa ya kalla. Wannan duk rangwame ne da aka samu a cikin sallar nafila, amma ba a yi irinsa ba a cikin sallar farilla. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan shi da dalilin da yasa Imam Malik ya ce irin wannan rangwame za a iya samunsa a cikin sallar nafila, amma ban da farilla. To sannan akwai riwayar da aka yi daga wajensa, riwayar Ashhab da Abdullahi ibn Nafi', su ma sun ruwaito daga wajensa cewa yana cewa hakan yana yiwuwa lokacin da ake larura, wato lokacin larura, zanto ba wanda zai riƙe masa yaron ko ba wanda zai riƙe mata yaron. Idan ya bar shi, shi kansa ba zai iya nutsuwa a sallar ba, ko ita kanta mahaifiyar yaron ba za ta iya nutsuwa ba. To suka ce a irin wannan yanayi babu komai dan mutum ya ɗauki yaro ya yi sallah da shi yana ɗauke da shi, kamar yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi game da ita wannan jikar tashi. Suka ce a nan a halin larura babu komai. A nan ba su bambance tsakanin nafila da farilla ba, ko nafila ko farilla in dai da larura cewa babu laifi. Wannan riwaya ce daga cikin riwayoyin da aka yi daga Imam Malik, ta ce riwayar Ashhab, hakanan a riwayar Abdullahi bin Nafi al-Makhzumi maulahu. Sannan riwayar Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi shi ma daga Malik, cewa Imam Malik ya ce hadisin Abu Qatada, hadisin ɗaukar Umama a cikin sallah, hadisi ne mansukh, hadisi ne da aka shafe shi. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya shafe wannan hukuncin. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud bayan ya dawo daga hijira daga Habasha, ya zo ya samu da can kafin ya yi hijira mutane in ana sallah, sallar su ba ta hana su ci gaba da wasu maganganu da ba su shafi sallah ba. Mutum zai iya tambayar ɗan uwansa, su gaisa da ɗan uwansa ana sallah. Daga baya Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar da take nuna cewa a nutsu a yi shiru a cikin sallah, wa qumu lillahi qanitin. Daga nan aka hana su magana idan ba ta da alaka da sallah, wato tasbihi da takbiri da karatun Qur'ani. To shi sanda ya dawo bai san cewa an canza wannan hukuncin ba, saboda haka sai yayi wani abu irin wannan, Sai aka annabi ya gaya masa cewa inna fi salati la shughla, akwai shuguli a cikin sallah, wato akwai abin da zai shagaltar da kai a cikin sallah, wanda shine yin ayyukan sallah din. Bai kamata kuma ka shagalta da wani abu ba. Al-mashghulu la yushghal. In ka riga ka shagalta da sallah, to bai kamata kuma wani abu ya zo ya shagaltar da kai har ila yau ba. To suka ce wannan hadisin ya shafe wannan hadisin na Umama. Za mu zo mu ga cewa Tahawi, Abu Ja'far at-Tahawi, ba Hanafi ne, a littafinsa Sharh Mushkil al-Athar, shi ma ya tafi akan cewa hadisin mansukh ne. Kamar da kuka sani, a shari'a akan zo da wani hukunci, daga baya kuma a kawo wani hukuncin da zai ɗauke wancan na farko. Shine abin da ake kira an-nasakh, wato wani dalili ya zo daga baya da zai ɗauke hukuncin wani dalili da ya gabace shi. Ko dai a Alƙur'ani a samu wata aya da za ta shafe wata da ta gabace ta, ko kuma a hadisi annabi ya yi wata magana, ya ba da wani umarni, daga baya kuma ya janye wannan umarnin saboda wani wahayi da aka yi masa. Kamar hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Na hana ku ziyarar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarci kabari, dan zai ziyarar za ta tunatar da ku lahira, za ta tuna muku lahira. Kaga da farko ya hana, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur. Kaga da farko annabi ya hana, daga baya kuma annabi ya yi izini cewa a je a ziyarci kabari. Kamar hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abin ne gawa da daddare, daga baya kuma aka janye wannan hani, ya zanto ana iya binne gawa ko da daddare ne. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin matar da take sharan masallaci ta rasu, cikin dare aka binne ta. Sahabbai suka ga bai kamata cikin dare su taso da annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai ya zo jana'izar ta, suka yi mata jana'iza cikin daren suka binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zanto baya ganin ta, ya saba ganin ta masallaci tana shara, sai bai ganta ba, sai yake tambaya, sai aka ce ai ta rasu, muka ga cewa bai kamata mu matsa maka ba. Yace me ya hana ba ku sanar da ni ba, me ya hana ba ku sanar da ni ba? Kaga annabi bai musu faɗa akan sun binne ta da daddare ba. To wanda yake nuna an janye wancan hukunci. To ire-iren wannan suna nan da yawa a cikin hadisai, kamar da hadisi da idan mutum ya sadu da matar iyalinsa, idan bai yi inzali ba, ba zai wanka ba. Hadisin alma'u min alma. Daga baya aka shafe wannan, to idan mutum ya sadu da iyalinsa ko da bai yi inzali ba zai yi wanka. To ire-iren wannan suna nan. Akwai littafai da aka rubuta waɗanda suke bayanin annasikh wal mansukh, akwai na alqur'ani, akwai na hadisai. Akwai ayoyi alqur'ani da zaka ji malamai sun ce wannan ayar an shafe ta da aya kaza. Haka nan akwai hadisan da zaka ji malamai sun ce hadisi kaza ya shafe hadisi kaza. To Imam Malik yana ga cewa hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya shafe, duk da cewa ba wata magana shi da yayi ya ce ga hadisin da yake ga ya shafe hadisin Abu Qatada, amma dai daga cikin mabiyansa wasu sun yi ishara zuwa ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud cewa shi ne ya shafe, amma shi Imam Malik bai ambaci wani hadisi ne ya shafe ba. To waɗannan su ne tawiloli guda uku da aka samu daga Imam Malik. Na farko yana cewa ana yin haka ne a sallar nafila banda farilla. Na biyu kuma a ce larura tana sa a yi haka. Na uku kuma shine cewa hadisin mansukh ne, wato an shafe shi. Waɗannan tawili guda uku su za mu duba. Wani irin bayani kuma malamai da suka zo a baya suka yi dangane da waɗannan tawili guda uku da aka ruwaito daga Imam Malik alaihi rahmatullah. A tawili na farko, su malamai sun yi raddin tawilin farko, wato bambance tsakanin nafila da farilla, cewa wannan abin ya faru ne a nafila. Suka ce akwai ruwaya da ta zo a cikin Sunan Abi Dawud, ruwaya da ta zo ta hanyar Muhammad ibn Ishaq daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, Shi kuma daga Amr ibn Sulaim az-Zuraqi, daga Abu Qatada, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace bainama nahnu nantaziru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lis-salati fi adh-dhuhri aw al-'asr, wa qad da'ahu Bilal lis-salati idh kharaja ilayna wa Umamah bint Abi al-'As bint ibnatihi ala unuqihi. A wannan ruwayar da ta zo ta hanyar Muhammad ɗan Ishaq daga Abu Sa'id, daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, da kuma daga Amr ibn Sulaim az-Zuraqi, shi kuma daga Abu Qatada. Abu Qatada yake cewa muna zaune a masallaci muna jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya ja mu sallah. Yace sallar azhar ko kuma sallar la'asar. Muna zaune sai Bilal ya je ya sanar da shi lokacin sallah, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana ɗauke da Umama a wuyansa. To kaga wannan ruwayar ta nuna cewa sallar azhar ko la'asar, kaga ashe ba a sallar nafila bace. A ruwayar ta nuna mana sallar azhar ko la'asar. Saboda haka abin ya faru ne a sallar farilla ba a ta nafila ba. Kaga kenan bambancewa tsakanin nafila da farilla baya da wajihi. Sai dai wannan ruwayar ta fuskar isnadi akwai magana akan ta, saboda Muhammad ibn Ishaq shi ya kadaita da ambatan sallah azhar da la'asar a cikin ruwayar. Akwai duk malaman da suka ruwaito hadisin, akwai Al-Layth ibn Sa'ad, ɗaya daga cikin manyan malamai kuma Masar, ya ruwaito hadisin amma babu ambatan azhar da la'asar. To shi yasa suka ce wannan Muhammad ibn Ishaq shi ya kadaita da wannan lafazin. Sannan baya ga haka yayi an ana a cikin isnadinsa. Isnadinsa wato bai bayyana jin hadisin daga Sa'id ibn Abi Sa'id ba. Yayi amfani da kalmar an, wanda a matsayinsa na mai tadlisi idan yayi an ana bai bayyana jinsa ga hadisin ba, to hadisin ba zai tabbata ba. To shi yasa zamu ga Ibn Abdul Barr yayi ishara zuwa ga cewa wannan lafazin ambatan azhar da la'asar a cikin wannan ruwayar shi wannan Muhammad ibn Ishaq shi ya kadaita da shi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah a cikin Da'if Sunan Abi Dawud ya raunana hadisin, amma Ibn Daqiq al-Eid ya inganta hadisin, zai zo nan gaba cikin maganarsa. Shi ya inganta ruwayar, amma dai ruwayar ta fuskar sanadi bata inganta ba. Shi yasa shi Ibn Abdul Barr kamar yadda yake cikin At-Tamhid yake cewa wa amma hadha wa amma hadith al-bab faqad dhakara fihi Muhammad ibn Ishaq annahu kana fi salati al-farida. Wannan hadisi da yake cikin wannan babi shine hadisin da muke karatu a kansa. Yace Muhammad ibn Ishaq ya ambaci cewa a ruwayarsa wannan abu ya faru a sallar farilla ne, sallar azhar ko la'asar. Sai yace faman qabila ziyadatahu wa tafsirahu, malaman da suka karɓi ƙarin da Muhammad ibn Ishaq ya zo da shi a ruwayarsa ko tafsirin da ya zo da shi, ja'ala hadithahu aslan fi jawaz al-amal fi as-salah. Sai ya ɗauki hadisin Muhammad ibn Ishaq da wannan ruwaya cewa wannan yana nuna asali na halaccin yin irin wannan aikin a sallah. Sai ya ce wala amri laqad awwala alaihi al-musannifuna lil hadith fi hadha al-bab. Yace tabbas waɗanda suka yi rubuce-rubuce littattafan hadisi sun dogara da wannan hadisin a cikin wannan babin, illa anna al-fuqaha ala ma wasaftu laka. Sai dai fuqaha'u yana nufin malaman mazhabar malikiya, tunda a cikin fuqaha'u din mun faɗi wasu wanda suka halatta. To sai dai waɗanda ya ambata yace su sun tafi akan karhanci, akan cewa makaruhi ne, amma su ma ba cewa suke sallah ta ɓaci ba, cewa suke makaruhi ne yin haka, ba su ce sallar mutum ta ɓaci ba. To ya ce wannan shine shi abin da yake gani. Sannan za mu ga shi wannan tawilin na farko, akwai wasu manya daga cikin malaman malikiya waɗanda su ma ba su gamsu da wannan tawilin na farko ba.
Akwai manya daga cikin muhaqqiqai na malaman Malikiya wanda ba su gamsu da wannan tawilin ba. Daga cikin su akwai Al-Mazari, Abu Abdullah Muhammad ibn Ali Al-Mazari. Al-Mazari an san yana daga cikin manya-manyan mujtahidai a mazhabar Malikiya. Yana cewa kamar yadda Qadi Iyad ya kawo maganarsa Ikmalul Mu'lim, yana cewa hamala ashabuna, hamala zalika ashabuna ala annahu fi nafila. Ashabuna yana nufin Malikawa. Malikawa sun ɗauki a wannan hadisi akan cewa a sallar nafila ne. Sai ya ce wa zahiruhu annahu kana fil faridati, amma zahirin hadisin yana nuna cewa a sallar farilla ne ba a nafila ba. Fa inna imamatahu bin nafilati bin nasi fi nafilati laysat ma'luma, saboda ba a san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan mutane limanci a sallar nafila. An gane shi ba yayi duba da wancan ruwayar ta Muhammad ibn Ishaq ce ba a ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jan mutane nafila a sallar nafila ya shigo zai sallah ta rawatib kafin a tada sallah yayi wa mutane limanci ba. Saboda haka da wannan ya rushe wannan tawilin na farko. Haka nan Al-Qadi Iyad shi ma ya rushe wannan tawilin. Maganar sa yake cewa wa zahirul hadisi yadullu ala annahu fil faridati. Zahirin hadisin yana nuna cewa a farilla ne ba a nafila ba ne. Liqawlihi baina nahnu nantaziru rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi adh-dhuhri aw al-'asr. Sai ya kawo hadisin Muhammad ibn Ishaq sai hujja da shi da yake nuna cewa shi ya tabbatar da hadisin. Yace saboda zahirin hadisin kamar yadda yake a ruwayar Muhammad ibn Ishaq a cikin Sunan Abi Dawud cewa yayi muna tsaka da jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya fito ayi sallah azhar ko la'asar. Kaga wannan ya nuna a farilla ne. Sai ya ce wa qad yuqalu ala hadha, ana iya cewa, wani na iya cewa inna salatahu biha kana fi tanaffulihi qabla salati fil faridati bihim. Wani na iya cewa watakila wannan sallar da aka gan shi yana yi tana ɗauke, yana ɗauke da ita a wuyansa a sallar sace ta nafila kafin a shiga farilla. Wato tunda ai in zai yi nafila ta rawatib kafin a shiga farilla, saboda sallah azhar ce muka ɗauka, sallah azhar ce illa asar ce, kaga babu ratiba ana. So haka muka ɗauka azhar ce, ta yiwu ya zanto da ya zo zai yi nafila ne ba wai wajen farillan ba ne. Wani ya ce za a iya faɗar haka, lakin al-ma'lum minhu alaihi salatu wassalam, sai dai abin da aka sani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yakhruju inda iqamati as-salah, baya fitowa masallaci sai an yi iqama, ko lokacin da za a yi iqama, lokacin iqama idan yayi sannan zai fito masallaci, amma ba zai fito ya zauna ya jira ba, ballantana har yayi nafilarsa a cikin masallaci. Wala yatanaffalu qablaha fil masjid, baya nafila kafin sallar farilla a masallaci. Wa inna ma kana tanaffuluhu fi baitihi, a gida yake yin nafila. Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa warawa Zubair ibn Bakkar fi kitab an-nasab an Amr ibn Sulaym az-Zuraqi fi dhalika kana fi salati as-subh. A cikin littafin kitabun nasab na Zubair ibn Bakkar ya ruwaito wannan hadisin cewa a sallar asubahi ne. Kaga dai koda hakan ne ita ma farilla ce, ita ma sallar farilla ce. To da wannan ne Alqadi Iyad ya abin nan ya mayar da ruwayar da ya kawo ta kitabul abin nan. Ibn Rajab yana cewa hadisi ne mursal da'iful isnad, bai tabbata ba na cewa sallar asubahi ce. To amma dai ya kawo shi dan dai ya ƙara nuna maka cewa ba a sallar nafila bace, a sallar farilla ce. Saboda haka shi ma Alqadi Iyad bai gamsu da tawilin farko ba cewa sallar nafila banda farilla. Sannan mutum na uku cikin manyan malaman Malikiya da ba su gamsu da wannan tawilin ba akwai Abul Abbas Al-Qurtubi mai littafin Al-Mufhim. Abul Abbas Al-Qurtubi shi ma da ya kawo tawilin sai ya ce wa hadha ta'wilun ba'id, wannan tawilin yayi nisa, yayi nisa. Fa inna zahir al-hadith alladhi dhakarahu Abu Dawud, sai ya ce zahirin hadisin da Abu Dawud ya kawo shine hadisin da muka ambata, yadullu ala annahu fil faridati, yana nuna cewa a farilla ne.
Sai ya kawo wancan hadisi da muka yi magana a kansa. Sannan sai ƙara shi ma da cewa wa ma'lumun annahu kana inma kana yatanaffalu fi baiti. Da abin da aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidansa yake nafila kafin ya fito. Thumma yakhruju li salati al-faridati, sannan sai ya fito ya ja mutane sallar farilla. Fa idza ra'ahu Bilal kharijan aqama as-salah. Da zarar Bilal ya hango shi yana fitowa, sai ya kama yin iqama, sannan mutane sai a tattashi a shiga sahu. Sai ya ce kuma wa aidan, wani abu da shi abin nan ya ƙara akan maganganun waɗanda suka gabace shi dan a rushe tawili na farko, sai ya kawo wata magana mai ƙarfi. Ya ce fa fi hadha hadith, a cikin wannan hadisin, qala Abu Qatada, Abu Qatada wanda ya ji ya rawaita hadisin cewa yayi ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ummu nasa, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane limanci. Wannan ruwaya tana cikin Muslim, lafazin ya ummu nasa, yana yi wa mutane limanci. Wa ghalibu adatihi, kuma galibin al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu innama kana ya ummu nasa fil masjid fil faridati, yana yi wa mutane nafila limanci a sallar farilla ne a masallaci, ba sallar sa ta nafila ba. To kaga wannan ya nuna cewa babu bambanci tsakanin farilla da nafila. Wancan tawili yana da rauni. Daga cikin waɗanda suka mayar da wannan tawili akwai Ibnu Daqiq al-Eid, ba Maliki ne, sannan daga baya ya koma Shafi'iyya, ya yi abin nan, ya yi dikan abin nan, ba mu ce dikan ba. To shi ma ba Maliki ne domin ya san malikiyar ba kaɗan ba. Yake cewa wa rudda hadha alqawl, wannan qauli wato wannan tawili shi ma an mayar da shi, an masa raddi bima waqa fi ba'd ar-riwayat as-sahihati. To nan zaka fahimci cewa ya inganta riwayar, ce da abin da ya zo cikin wasu riwayoyi sahihai cewa bainama nahnu nantadiru Rasulullahi sallallahu alaihi, muna tsaka da jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi adh-dhuhri aw al-'asr kharaja alaina hamilan Umama, sai gashi ya fito mana yana ɗauke da Umamatu. Yace to zahirin wannan yana nuna cewa a farilla ne. Yace duk da cewa wani zai iya cewa wataƙila a nafilar da ake yi ne gabanin farilla, ya ce wannan ba zai karɓu ba, saboda galibin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama limancin sa da yake wa mutane yana yi musu ne a sallar farilla ba a nafila ba. Sai kuma sai ya kawo ce to ai wani kuma na iya cewa akwai, ai ana buƙatar a san cewa a cikin yana limancin ne yayi wannan, yana limancin ne yayi wannan. Ta yi wani ya ce to ai ba abin da yake nuna cewa a cikin limancin sa ne ya ɗauki yarinyar. To sai ya ce a ruwayar waccan ta cikin Sahih Muslim wacce Abul Abbas al-Qurtubi ya ambata ta nuna cewa a cikin limanci ne, a limanci ne, domin ya ce ra'aitu Rasulullahi ya ummun nas, yana yi wa mutane limanci. To wannan kaga ya nuna maka tawilin farko yana da rauni, haka su kansu Malikawan ba su gamsu da wannan ba. To sai ya zo tawili na biyu. Tawili na biyu shine wanda ya rabe tsakanin yanayin larura, cewa ya halatta idan da larura, idan da larura, idan ba larura to bai halatta ba. In da larura ko sallar nafila ko ta farilla ya halatta ai haka. To shi ma a nan San'ani a cikin littafinsa Al-Udda ala sharh al-Umda, hashiyarsa akan sharhin Al-Umda Ihkam al-Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid, mujalladi na 3 shafi 280, shi ma ya nuna raunin wannan tawilin, saboda ba zai yiwu ba a ce gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yau ba kowa da zai riƙe yarinyar Umama, babu khadam, babu ba kowa. Matan Annabi nawa ne? Sai da wajen mata tara ce duk sun tafi unguwa, banda yan aiki da abin da sauransu. Saboda haka a ce duk an rasa wanda zai riƙe masa ita, Haka larura ce ta sa dole yarinya ta sai shine zai ta ɗawainiya da ita. Ya ce wannan shi ma ya yi nisa ƙwarai da gaske, ya yi nisa ƙwarai da gaske. To sai tawili na uku shine annas, cewa hadisin mansukh ne. Kuma wasu suka ce abin da ya shafe shi shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inna fi salati la shughla. To shi ma wannan an yi raddin sa saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya dawo, wato ya zo Madina qabla Badr, kafin yaƙin Badar, kafin yaƙin Badar. Amma ita Zainab ai ba da ita ba sai bayan yaƙin Badar. Ko ai san kissar ma da abin da aka kama wane ne aka ce sai an yi waye an yi waye. Saboda haka kaga ba zai zama mansukh ya riga nasikh ba, abin da nasikh ya riga mansukh ba. Saboda haka kaga tun daga nan sai aka gane raunin abin nan. Kuma an ce ba shine ya shafe ba, wani hadisi ne ya shafe ba ambace shi ba. Shi kuma nasakh dole sai an san tarihi, sai an san cewa wannan hadisin ya riga wannan, sannan ake cewa wannan ya shafe wannan. Ko an samu wasu ƙara'in, wasu alamomi da wasu dalilai masu ƙarfi waɗanda suke nuna cewa eh lalle wannan hadisin ya shafe wancan. Amma haka kawai bil ihtimal da zato ba a kaiwa zuwa ga shafe wani hukunci. Saboda haka kaga shi ma da awar nasakh a nan yana da rauni. Shine abin da San'ani yake faɗa a cikin littafin Al-Udda fi Sharh Al-Umda. Haka na Ibn Rajab a cikin littafin Fathul Bari yake cewa Al-Ismaili, Abubakar Al-Ismaili a cikin mustakhraj ɗinsa ya rawaito daga Abdullahi ibn Yusuf At-Tinnisi daga Malik annahu qala ba'da riwayati hadha al-hadith min hadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam nasikh wa mansukh wa laysa al-'amalu ala hadha. Bayan ya rawaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to hadisi ne da akwai wanda ya shafe shi kuma da wanda yake an shafe. Saboda haka aiki ba akan wanda yake ba, ma'ana aikin da ya samu malamansa ya saba ma wannan hadisi. Shi Imam Malik yana hujja da amal ahli Madina ko amal fuqaha al-Madina wanda ya riska a lokacin sa. To shi ne shi Ibn Rajab yake cewa Malik a nan yushiru ila amali man laqiyahu min fuqaha ahli al-Madinati, yana ishara ne zuwa ga aikin da ya samu malaman Madina a lokacinsa wanda ya haɗu da su, kamar musamman ma Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, shine babban malaminsa Rabi'atul Ra'i da ire-iren su. Yace abin da ya same su akai yake ishara zuwa gare shi. Ce tare da cewa kuma malaman Iraki su kuma sun yi aiki da abin, yayi ishara zuwa ga Al-Hasan al-Basri mutumin Basra, da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai mutumin Kufa, sun yi aiki da wannan. Sannan Ata ibn Abi Rabah shi ma fatawarsa tana nuna cewa Ata ibn Abi Rabah cikin malaman Makka ne. Sannan da fuqaha ahli al-hadith kamar Shafi'i, kamar Imam Ahmad ibn Hanbal, Abdullah ibn Mubarak, sun yi fatawa da abin da hadisin yake nunawa. Sai ya ce wa yata'azzaru ala man yadda'i naskhahu al-ityanu bi nassin nasikhin lahu. Zai yi wahala wanda zai ce hadisi ne mansukhi ya iya kawo nassin da ya shafe shi. Shi yasa ba su yi da'awar wani nassi ba sai nassin Abdullahi dan Mas'ud, wanda kuma in aka yi zube ban ƙwarya ta sai a ga cewa ai nassin Abdullahi dan Mas'ud ya riga wannan hadisin Umama, wanda ita ba a zo da ita Madina ba sai bayan Badar. Domin ce Abu Ja'far At-Tahawi a littafinsa Sharh Mushkil al-Athar shi ma ya tafi akan cewa hadisi ne mansukh. Shi kuma hujjojin da ya kawo yake cewa wato ya kawo wasu abubuwa waɗanda suka faru daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su aiki ne a cikin sallah, wanda kuma aiki ne mai ɗan yawa. Idan za a tuna a baya mun yi matsalar wannan magana al'amal fi salah, aiki a cikin sallah, bambanci tsakanin aikin da yake mai yawa da kaɗan, da aiki da yake mai yawa amma yana da alaƙa da gyaran sallah, da mai yawan da baya da alaƙa da gyaran sallah yana ɓata sallah da sauransu. Haka kuma Karatu muka yi mai faɗi akan wannan. Mun ka kawo wasu hadisai waɗanda muka yi hujja da su a lokacin cewa aiki yana da alaƙa da gyara sallah, komai yawansa ba zai ɓata sallah ba. Mun ka kawo hadisai da suka nuna haka, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah lokacin da aka ga yayi gaba ya kai hannu ya tafi abin da ya kuma dawo baya. Sahabbai da aka gama suka tambaye shi meye, yace an nuna masa unqudul janna, wato wata hantsa ta 'ya'yan marmarin gidan aljanna. Ya tafi da zai cafo ta, yace da ya samo ta da yanzu kuna ci kuma za a yi ta cin ta har kiyama ta tashi. To wannan gaba da yayi ya dawo a cikin sallah, ɗalibai suka ce wannan bai ɓata sa masa sallah ba. Haka nan lokacin da shedan yayi ƙoƙarin ya kawo masa wafta a cikin sallah, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi, sannan daga baya sake shi. Kaga wannan duk wani abu ne da ya faru a cikin sallah wanda kuma aiki ne, sai dai kuma yana da alaka watakila da gyaran sallar kanta. To a Hawi ya yi ta ƙoƙari ya kawo waɗannan abubuwan, amma sai yake nuna cewa wannan abubuwan a farko-farko ne kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa wa qumu lillahi qanitin. Kaga an koma ne waccan maganar, tunda dai shi so ke da awan nas. To yi da awan nas waɗannan hadisan da yawa za su iya bujuro masa. To sai ya ƙoƙari ya ce waɗannan da wannan hadisin da irin waɗancan hadisan duk sun faru kafin a saukar da faɗar Allah wa qumu lillahi qanitina. Saboda haka yace abu ne wanda da farko ana iya yin sa a sallah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, amma daga baya an nuna cewa ba a so a yi wani abin da ya saba wa nutsuwa a cikin sallah. Har ya kawo hadisin Jabir ibn Samura, wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci ya ga mutane na sallah, in sun zo sallama sai su riƙa daga hannayensu. Wato mutum zai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato a wancan lokacin haka sallama ce ai. Saboda haka sai ya ga suna daga hannu, assalamu alaikum wa rahmatullah, gama sallah. To shine sai yake cewa mali arakum tarfa'una aydiyakum ka'annaha aznabu khailin shumus. Ya naga kuna daga hannayenku kamar jelar dawakai da aka firgita su, suna kada jelar su, yana kuna daddaga hannayenku haka, uskunu fi salah, ko nutsu a cikin sallah. Sai dawo ya ce to kaga wannan hadisi ya nuna duk wani motsi ba sallah bane, annabi ya hana shi. Saboda haka kaga wannan abu da aka yi, wannan hadisin ya soke shi. Sai yake cewa fa kana ma fil hadith mimma amarahum bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalilan ala adad ma ruwina qablahu min al-athar al-awwal ko al-awwal. Yace abin da yake cikin wannan hadisin da annabi yace ku nutsu a sallah ya nuna abubuwan da muka ruwaito a baya, ya ambaci waɗancan hadisan da na ambata muku. Yace yana nuna cewa wannan abin ya saba ma waɗancan abubuwa da muka ambace su a baya. Li'anna as-sukun al-ma'mura fihi ضد الحركات المفعولات في الآثار الأول. Saboda nutsuwar da aka ce su yi ya saba wa motsin da suke yi a cikin sallar, waɗancan motsi da suka zo a cikin waɗancan ruwayoyi. To saboda haka da wannan ne ya tafi akan wato shafe wannan hadisi. Haka nan sai ka hadisin Ibn Zaid ibn Arqam ce kunna na takallamu fi salah, muna magana a sallah, hatta nazalat hafizu ala salawati alwusta, hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Har sai da aka saukar da wannan ayar fa umirna bis sukuti fi salah, sai aka umarce mu mu yi shiru ana sallah. To duk wannan sune abubuwan da ya kawo maganar khushu'i da fuskantar Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da ake sallah. To amma dai a taƙaice, masha Allah, wato ruwa ya shammace mu wannan karatu. Allah ya sai mun yi karatu. Saboda haka abin da ya kawo duk ba zai iya zama hujja ta goge waɗancan hadisan duka ba, don shi ya kwaso ma da yawa, ba wai ya taƙaita akan hadisin Hadisin Abu Qatada ba, hadisin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauke da Umama, ya shiga har wasu hadisai ma daban waɗanda wasu malamai suka yi hujja da su a wasu mas'aloli daban. Duk ya haɗa su, ya tarkata su, ya ce dukkan su mansukhai, abin da mansukhai ne. Kuma da'awar nasakh abu ne mai wahalar gaske. Ba a da'awar naskhi sai na farko an san tarihi, wato wanne ne ya gabaci wanne. Sannan kuma sai idan ba za a iya haɗa hadisan duka a aiki da su ba. Idan ba za su yi aiki da su gaba ɗaya ba, to shine ake cewa dole a binciki yadda za a yi tarjihi, kuma in akwai abin da yake nuna ɗaya ya shafe ɗaya a faɗa haka, amma ba a sauri kawai a ce hadisi kaza mansuhi ne. Ba haka wannan hujjarsa ta yi rauni akan wannan. Saboda haka akwai masail a sallah waɗanda da farko ana yi aka shafe shi, wanda daga baya wasu daga cikin sahabbai yanzu kamar at-tatbiq fi ruku. At-tatbiq, Abdullahi dan Mas'ud har ya bar duniya tatbiq yake a ruku. An san tatbiq ko? Ka san shi waziri? Baka taba yi ba. At-tatbiq an ce da farko da haka ake yi, daga baya aka daina. Shine hada hannaye kafin hannu guda biyu a sa tsakankanin gwiwa. An tuna shi ko? Yawwa. Haɗe hannaye guda biyu sai a tsaka, maimakon a riƙe gwiwa sai a sa tsakiyar tsaka, ɗaya a tsakiyar gwiwoyi. Da haka ake ruku'u. Abdullahi dan Mas'ud shi bai taɓa kula cewa an daina wannan ruku'u ba, shi har ya rasu haka sallar sa take. Saboda in suka ga abu annabi yayi ba wanda zai iya raba su da abin. In sun ga kai baka yi wannan duk ba zai tayar musu da hankali ba. Kai ko kakkai shi da ya gani. Saboda haka to amma sauran sahabbai duk sun kula cewa an canza wannan hay'ar, daga baya ana riƙe abin nan ne, ana riƙe gwiwoyi ne. To sai mu zo ga tawilin Abu Sulaiman Al-Khattabi. Shi ma yana da nashi tawilin, ba tawilin Imam Malik ba, shi nashi daban. Shi kuma tawilin da yawa hadisin yake cewa shi yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da gangan yayi wannan abun ba, da gangan ya ɗauko Umamatu kawai ya dora akan wuyansa ya riƙa sallah da ita ba. In ya tafi ruku'u ya aje, in ya tafi sujjada ya aje ta, in ya taho, in ya dago daga sujjada kuma ya dora ta akan abin da yayi rako'insa duk a haka. Yace saboda yin haka zai hana shi khushu'i, zai hana shi nutsuwa da ake so a samu a cikin sallah. Ce kuma bai zama dole ba, bai zama masa dole ba. Ta yaya zai yi abin da bai zama masa dole ba kuma gashi zai iya rasa nutsuwa a cikin sallarsa? Sai yake cewa shi abin da yake tsammani, ita wannan yarinya yar karama ta saba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato tunda aka kawo ta tana yawan dafarfale masa, tana yawan bin sa ta makalkale masa. Shi kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayi, musamman tausayin ƙananan yara. Saboda haka ya shigo yana sallah ya aje ta, amma idan ya tafi sujjada sai ta makalkale masa, sai ta hau wuyansa. Saboda haka in ya dago sai batta a nan har ya miƙe tsaye, amma ba wai shi yake ɗaukan ta ya ɗora ta ba, ba shi yake sauke ta ba. Yace shi yana ga wannan ne, ya ce kun ba haka ba to ba zai yi ba a ce annabi yana ta yin wannan ya sauke ta ya ɗora ta a raka'a huɗu. Ya ce mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallama sallah yake yi da rigar da take da alamomi haka a jiki, zane, amma saboda kawai zanen ya nan ɗauki hankalinsa kaɗan, annabi ya cire ta, ya ce a je aka masa ambijaniya ta Abi Jaham, ya musanya ta. To za a yi wanda zai iya yarda da wani ɗan abu ɗan ƙanƙani haka a jikinsa da yake ɗaukan masa hankali, kuma a ce yana sallah kuma yana ɗauke da yarinya ƙarama, ya aje ta ya ɗauke ta, ya aje ta ya ɗauke ta. Wato abin da zai baka mamaki, sharhin hadisin yake yi, ba wai yana can yana wata magana ba ne, hadisin yana wani guri, a hadisin yana gabansa yana rubuta sharhi. Amma a cikin hadisin me ya ce? Idza qama Hamalaha wa idza sajada wada'aha. Haka ba hadisi ya ce. Kaga ba magana ce ta tabalbale masa ba, ba shi ya aje ta ya ɗauke ta, ya aje ta ya ɗauke ta, ba haka hadisi ya ce ba. Amma Allah yana da abin mamaki cikin ayyukansa. Sai ya zama na gaba ɗaya idansa sai rufe daga lafazin hadisi. Sai ya tafi yana binciken abin nan. Ya kawo ya ce hadha wajhuhu indi wa ma'anahu wallahu a'lamu. A cikin littafin sa Alamul Hadith, sharhin Sahih al-Bukhari, mujalladi na farko, shafi na 440 da 21. Haka nan a cikin Ma'alimus Sunan, nan ma ya sake sharhin Sunan Abi Dawud, nan ma ya sake maimaita maganar. Yace hadha indi wajhul hadith wala yakadu yatawahhamu alayhi annahu kana yata'ammadu li hamliha wa wad'iha wa imsakiha fi salati taratan ba'da ukhra. Bai kamata a yi zaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da gangan yake ɗaukar ta ya aje ta ya kama ta yana sallah ya sake yi ya sake yi ba. Li'anna al'amala fi dhalika qad yakthuru fa yatakarrar, saboda aiki zai yawaita ya ta maimaituwa. Wal musalli yashtaghilu bidhalika an salatihi, bai sallah sai ya shagala da wannan gabarin sallarsa. Sai ya ce summa laysa fi shay'in min dhalika akthar min qada'iha wataran bil la'ib la ta'ila lahu wa la fa'idata fi. Ita ko me za ta karu da shi? Kawai ta zama ya zama kawai wasa take yi da shi. Shi ba wata fa'ida a cikin wannan illa kawai ta yi wasa. Sai ya ce wa idza kana alamul khamisati yashghaluhu an salatihi hatta yastabdila biha al-anbijaniyya. Da ya zanto alamomin da suke jikin rigarsa sun riƙa ɗaukan hankalinsa, ya ce a canzo masa da wata ambijaniyar ta abijam, fa kaifa la yashtaghilu anha bima hadha sifatu min al-amri, fa za a ce a irin wannan kuma zai shagaltar da shi ba. Wa fi zalika bayanu ma ta'awwalnahu wallahu a'lam. Wannan shine bayanin tawilin mu da muka yi wa hadisin, wallahu a'lam. Amma duk wannan shi yake nuna maka cewa malamai magabata ba kwasar wato iban karan mahaukaciya suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai su ta ƙoƙarin yadda za su ba da ma'anar da za ta tafi da fahimtar su, amma ba su tattara su ƙarya ne ba irin yadda aka saba yanzu. Haka kawai wani gaɓotari sai ce ƙarya ne, ƙarya ne, shi ke ya gama magana. To menene ba za ka iya faɗawa haka ba? Ayar Qur'ani ma aka kira, akwai wanda zai iya kalla ce ƙarya ne, kalmar ƙarya ne wanda ba ta da wahalar faɗa, ba sai an yi ilimi ko an je jami'a ake koyon faɗar ƙarya ne ba, kowa ma zai iya faɗa. To Abu al-Abbas al-Qurtubi da ya kawo wannan tawilin na shi abin nan Abu Sulaiman al-Khattabi, sai ya ce wa hadha batilun, ya ce wannan abin nan din wannan tawilin nashi bataccen tawili ne, batacce ne. Liqaulihi fil hadisi, saboda a cikin hadisin cewa ya kharaja alaina hamilan umamata ala atikihi, kaga ba dabalbale masa tayi ba, shi ya taho da ita yana ɗauke da ita a wuyansa. Fa idza raka'a wada'aha, idan yayi ruku'u sai aje ta. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi a'adaha, in ya dago daga sujjada kuma sai ya mayar da ita wuyansa. Kaga babu magana dafalfalewa. Haka nan alqadi iya shi ma bayan ya kawo wannan tawilin sai ya ce lakin yub'iduhu qawluhu fil hadith kharaja alaina hamilan umamata ala atiqihi fa salla. Yace hadisin shi da kansa zai rusu tawilin. Haka akwai wasu tawilai da malamai idan suka yi hadisin shi kansa sai zai rusa tawilin ma, ba sai ka tafi nemo wani abin nan da yake nuna haka ba. Kamar yadda ɗazu tawilin farko hadisin ya ce yana himma mana limanci, kaga ya nuna cewa sallar farilla ce. Haka nan shi ma Ibn Rajab ya ce hadha tubtiluhu al-ahadith as-sahiha al-musarrihatu bi annahu kharaja 'ala an-nas wa huwa hamiluha. Hadisan da suka inganta waɗanda suke bayyana wa ƙarara cewa ya fito yana ɗauke da Umama a wuyansa. Thumma salla lahum wa huwa hamiluha, sannan ya ja su sallah yana ɗauke da ita. Sai maganar da Ibn Abdul Barr ya jingina ta zuwa ga jumhur, cewa jumhur, in aka ce jumhur su ne mafiya yawa cikin malamai sun tafi akan karhancin wannan, sun tafi kan cewa yin haka makaruhi ne. To shi ma Ibn Rajab yayi raddin wannan, yake cewa idza arafta hadha tabayyana laka dha'fu ma qalahu Ibn Abdul Barr.
Idan ka gane maganganun malamai akan wannan, za ka gane raunin maganar Ibn Abdul Barr da yake cewa la na'lamu khilafan anna hadha al-amal fi salati makruh. Yake cewa ba mu san saɓani ba tsakanin malamai cewa wannan aikin a sallah makaruhi ne. Haka Ibn Abdul Barr ya nuna cewa kamar ijma'i ne na malamai. Sai Ibn Rajab ya ce walam yahki karahatahu an ahadin illa an Malik. Amma bai kawo karhancinsa daga wani magabaci ba sai Maliku, sabanin waɗanda suka ce ya halatta, an ka kawo maganganun wasu daga cikin malamai har ma daga cikin tabi'ai. Sannan ya ce wa qad tabayyana anna akthara al-ulama'i ajazuhu min ghairi karaha. Da yawa daga cikin malamai sun halatta hakan ba tare da karhanci ba. Wa takhsisuhu bin nafilati mardudun bin nususi المصرحة بأنه فعل ذلك في الفريدة وهو يؤم الناس فيها. Cewa wannan abin ya taƙaita kuma da nafila, ya ce wannan ma magana ce a bar yasarwa, saboda hadisai da suka nuna cewa annabi ya yi wannan a sallar farilla yayin da yake wa mutane limanci. Sai matsala ta biyu, ita ce ta ƙarshe a cikin abin da ɗin kuma lokaci ya yi, matsalar taharatu siyabil atfal. Nabi ya ɗauki yarinya ya yi sallah da ita ba tare da an san me ke jikinta ba, da tsarki jikinta ko ba tsarki. To ya aka yi haka? To wannan shine gabar karatun da mu ƙarashe a lokaci ya insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya kai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.